Jarida ga labari nan dai, ga rahoton zaɓe nan yana fitowa a yau ba sai gobe ba.
Wato na baba ɗan Hausa ya magana da an ɗau maganarsa da an tsira.
Da ya ce mai.
Idan kura ta ce za ta yi azumi, kar ka kuskura ka bar akuya a kusa da ita.
Kabiru, abokin aiki na baba. Kana kaga ai azumin kura ma rashin kunya ne, munafunci ne, ba gaskiya bane. Munafunci ne. Barau mai nasara ya gama yin nasara, ina Barau ina asara. Ai Barau ya yi nasara, ya gama nasara, Kabiru. Barau waye cuta, ai ba wanda suka zaga. Cewa suka yi mutane ku fito ku zaɓe, baka ji ba shi gwamnan da yake yana kan gwamnati yana ɗaukar giran yana ta bai mutane, duk inda ya zaga ya ce ga kuɗi ku zaɓa, ƙuri'a ɗaya 10,000, haka aka ga nan rahoto ina bayyana. Mu ko sisi ka gani daga mu sai mutanen mu cewa muke ayi saboda Allah, ayi saboda Allah. Mun ɗauki abin nan na mutumin nan na ƙofar Nasarawa, ga nan muna yi. To ai kaga nasara ce wannan.
Idan kura ta yi kuka saboda rashin nama, ya halatta a bata akuyar maraya ta share hawayenta?
To akuya mara ce kawai akuya, don zalunci sai an ɗauko ta mara za a bata, duk masu iyayen su suna zaune. Wannan ai baka zo da san zuciya baka zo da gaskiya ba. Amma gwamna ɗaya sun tare a Osun, za su ciyo gwamna guda ɗaya su sa ya lissafi. Mu da muke da gwamna 33 sun ce gwamna mu ba su isa ba. Gwamnonin suna jin ku ai, suna nan sun tanade ku a jihohin ku, sai sun kore ku sun kada ku.
Amma dai wani ya ce murnar safe ta gumin la'asar.
Allah ya kai mu, ai dama mai rai ya san zai mutu, wani abu ne kan da mutu kakana bai mutu ba.
Garba Kore ya ce banya ta kan kama Najeriya ta ɗau kore.
To abokin aiki, jiya dai muke magana da kai za mu je zaɓe yau garin Osun ko Osun ko?
Ai ko na ji an ce APC kuna abin da kuke so na baba.
Eh, ba APC ne muke abin da muke so ba, 'yan jam'iyyar APC ne a jihar Osun suke abin da suke so saboda sun fi kowa yawa, sun fi kowa rinjayi.
Ai dama an ce shugaban ƙasa ya ce wannan zaɓe ya kasance shine nuni, kuma an ce ya fara nuna ku.
To ai na gaya maka wannan haske ne fa mai korar duhu. Yar manuniya ce. Shi wannan gwamna yana ɗaukar mutane ba su gaji da shi ba. Kuma sannan ka san mutanen Najeriya an baka koma APC ba ma ba ruwansu da kai. APC suke yi. Tun da yake barin jam'iyyar sai koma APC. Daman suka ce to jikinka zai gaya ma za mu zo mu same ka ranar zaɓe.
Wato kun tura Barau mai nasara, gashi kuma zai dawo ba tare da asara ba.
Barau mai nasara ya gama yin nasara, ina mai ina Barau ina asara. Ai Barau ya yi nasara, ya gama nasara, Kabiru. Ya je ya ciyo gwano sarkin yaƙi, ya ciyo tururuwa da yaƙi, Kabiru. Ka gane?
Ina kallo mu kalli rahoton sakamakon zaɓe da ya fara fitowa yanzu haka.
To bismillah.
Akwatin zaɓe ta Irepodun, jam'iyyar APC ta samu 68, shi kuma gwamna na jam'iyyar Accord Party ya samu 39, yayin da jam'iyyar ADC ta Atiku bata samu ko ɗaya ba.
Eh, ai ba za ta samu ba, ba garin su bane ai. To ci gaba. Eh, ba garin su bane, ci gaba.
A ƙaramar hukumar Ife Central, jam'iyyar APC ta samu 153, shi kuma gwamna na jam'iyyar AP ya samu 92, ADC a nan ma ko ɗaya ta Atiku bata samu ba.
Ai ba za ta samu, ci gaba Kabiru, ka ɗauko lissafi mai kyau, Kabiru.
Sai ƙaramar hukumar Iwo, jam'iyyar APC ta samu 122, shi kuma gwamna na jam'iyyar AP wato Accord Party ya samu 73, amma nan jam'iyyar ADC ta samu gagarumin nasara.
To me ta yi?
Ta samu ƙuri'a guda biyu na baba.
Ƙwaya biyu ta samu?
Eh, a to an yi ƙoƙari mana na baba.
Allah sarki, to barkanta, to ci gaba Kabiru.
A'a na baba.
Ya haka ji da Allah. Ai daman ai misali muka yi, ko ba misali bane? Ai ba za mu gama duba dama. Amma dai su mutanen Najeriya na gaya maka APC suke yi. Kuma yanzu wannan abin da ya faru a Osun, ai ba wawa sai wanda yake ganin ba haka aka yi ba, haka ya kamata a yi ba. Yanzu ga nan gwamna yana samun 30, muna samun 90 ko? Ga ta nan jarida, ga labari nan dai, ga rahoton zaɓe nan yana fitowa a yau ba sai gobe ba.
Wato na baba ɗan Hausa ya magana da an ɗau maganarsa da an tsira.
Da ya ce mai.
Idan kura ta ce za ta yi azumi, kar ka kuskura ka bar akuya a kusa da ita.
Kabiru, abokin aiki na baba. Kana kaga ai azumin kura ma rashin kunya ne, munafunci ne, ba gaske bane. Munafunci ne. Eh, so take akuya ta sake jiki ita kuma ta yi romo da abarta ko? To ba ruwanmu da wannan. Mu mun gaya mutane su kama layin da jama'a
Daman na baba kun sa abin da kuka taka kuka ce wannan zaɓe shine samfurin zaɓen duk gari.
Ba mu taki komai ba ban da gaskiya da amana, dogaro da amana. Ka gani duk ɗan Najeriya, duk shugaban da yake mulki ɗan Najeriya, sai an samu wasu mutane da za su ware suna zagin sa, suna bai kyauta ba. Ai haka ake a Najeriya. Amma an zaɓe ya zo sai ka rasa masu zagin. Dama su ainihin masu zagin ba su zaɓa ba, ba ma sa zaɓen. Kabir, ba sa yin zaɓen ma. Sai su koma gefe ai ta zuga su suna gunaguni. Su ta To daga ƙarshe
Amma na baba ka ban murna domin ɗan Hausa ya magana.
To ai ba murna nake ba, me nace?
Ba a yi wa jaki ƙarya saboda girman kunnen sa fa.
Eh, to ai shi aikin banza ne da kura ta gane ba kashi ba ne ai, ta ya riga ya makara ai wannan. Ya makara. Eh, to amma dai ni hasken da nake so in baka, gaskiya dokin ƙarfe ce, Allah ne yake bada mulki. Kowanne mutum ne yake kan zamaninsa, ka bari ya sauka daga kan zamaninsa. Allah shi ne zamani. Idan Allah ya ara wa bawa lokaci, to ka kiyaye shi.
Wato Sanata Barau sun je sun tare, sai sun yi abin da suke so na baba.
DSP manyan gari sai sun yi abin da Allah yi dai. DSP manyan gari ai su ne da gaskiya, su ne da tuwo, su ne da kunu. Ka gani yanzu abin da duk ya faru nan, Barau waye cuta, ai ba wanda suka zaga. Cewa suka yi mutane ku fito ku zaɓe, baka ji ba shi gwamnan da yake yana kan gwamnati yana ɗaukar giran yana ta bai mutane, duk inda ya zaga ya ce ga kuɗi ku zaɓa, ƙuri'a ɗaya 10,000, haka aka ga nan rahoto ina bayyana. Mu ko sisi ka gani daga mu sai mutanen mu cewa muke ayi saboda Allah, ayi saboda Allah. Mun ɗauki abin nan na mutumin nan na ƙofar Nasarawa, ga nan muna yi. To ai kaga nasara ce wannan. To bismillah.
Idan kura ta kuka saboda rashin nama, ya halatta a bata akuyar maraya ta share hawayenta?
To akuya mara ce kawai akuya? Dan zalunci sai an ɗauko ta mara za a bata, duk masu iyayen su suna zaune. Wannan ai baka zo da san zuciya baka zo da gaskiya ba. Kaga duk mai
Ka san dalilin da yasa ne wannan tambaya?
Ban san dalili ba.
Ai dan takarar gwamna na ADC na Osun Salam ya koka da cewa an ƙi barin mutane su kare masa ƙuri'un da ake zaɓar sa.
To ina ADC take? Akwai ADC? Ai sakarci ne dama isa ya tafi ADC da san zuciya. Jam'iyya ce ta zage-zage kawai, a zage Tinubu.
Jam'iyyar Sati ce ba jam'iyya ba na baba.
Ba jam'iyya ba ce, jam'iyya ce kawai ta shiga a zagi wanda yake mulki.
Ai ya tafi Osun ya tare sai ya karɓo nasararsa.
Ai ko zai tare ya ɗauko ga zako asara sai dawo gida. An shi man ya saba karɓar, Allah kiyaye wannan. Ba ruwanka da wannan, karɓi da shi. Ina zai je ya ciwo Osun ɗin, garin su ne? A garin su ma ya mun da shi Adamawar. Baka ga mutane ba duk sun bar jam'iyyarsa. Mutane suna sani suke kafewa. Gaddama ce irin ta ɗan adam, in ka gaya masa ka ce ta yi kai sallah, sai ya ce lokaci bai yi ba. To kan lokacin yayi kuma sai ya mutu. Ya je lahira ba addini. To ka ji asara kenan.
Amma ka san ɗan Hausa me ya ce akan wannan nasarar da kuke munna?
Me ya ce?
Ba dan haƙura ba kura ba za ta iya cin nama ba na baba.
To ai da haƙoran ko da dai haƙoran. To ai kan ta tsufa ta yi ta'adi, a barta ta ci abin da ta samu.
An ce kuma ƙarfin mulki ne kawai wannan nasara.
To mulki ƙarya ne, ba Allah ne ya jingina mana ba? Ai mulki ba ƙarya ba ne, to an san mulkin ba ƙarya ba ne ake zagin sa. Ka ji ka da wani zance ba an raina mulkin ba? Shi ɗan Najeriya ai ya raina mai mulki, shine abin zagi a gurin sa. Wanda ya kawo tsiya, wanda ya kawo waye. Dubu ba abin da ya faru ba a je ko ina ba fa. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne fa ya sauka ana Allah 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 ya ana munna. Ya mutu ana munna. A Najeriya nan fa. To yanzu wa zai maka abu, wannan abu za ka yi a duniyar nan a ce Najeriya fa ba shugaban da yake mata daidai sai wanda ya sauka. In ka sauka sai a ce gwarawa ne, gwarawa ne, haka suke. To tunda halin mu ne mu zagi shugabanni, masu zagin Allah ya jarabe su aikin su zagin masu mulki, to kamar su su kare masu mulkin zagi, Allah kuma ya dora masu mulkin su ci gaba da mulkin su. To ya ci me?
Wanda yau kalkuleta ƙarya, lambobi ba sa tausayin sa ƙarshe.
To mutum bai yi ƙarya bare kwakuleta, kwakuleta mai. Mutum ya zama ga to dan adam ya zama ga ƙarya bare
Alhaji Garba, wannan ya daina burge ku saboda jihohin Najeriya ne suka taru a Osun, amma zaɓen daggari wanda kowa yana gidansa za ku gane ba ku da wayo, in ji wani.
Su ma duk garin suka tafi suka tare a wasu din yan jam'iyyan, ko kowanne yana garin su. Yanzu baka ce Atiku yana can, me ya tafi? Ai kaga zuwa raba din kowa ya zauna a garin nasa mu ga wanda zai faɗi. Ina ruwan wani? Duk wannan ka daina wata magana, in na ba mu zauna ba su ma ba su zauna ba. Ai yawa muka fi su, ba yadda za su yi. Mu mun je su sun je. Ka binki kai fa kace ya tare a can ya ce zai karɓo zaɓe. Ko ba haka kace ba ne?
Zai karɓo dai nasararsa.
To yanzu Tinubu ya je? Tinubu dan takarar shugaban kasa kaga duk suna can su sun tare, za su ciyo zaɓen sa wasu kara musu kwacen gwamna, gwamna guda ɗaya. Nan kuma sun dawo su ce gwamna ƙarya yake, gwamna me? Kowanne gwamna ya ba shi da tasiri. Nan kuma sun tafi neman gwamna, gwamnan banza ne kuka tafi nema ku ci gwamna. Ai
kana nufin irin abin nan bakin da bai san kunya ba shi ke cin barkono yana neman agajin ruwa a wajen mutane.
Shi ke cin, in ya ci barkono kuma ya dinga neman ruwan kurkurewa. Ka rabu da shi. In sun ce gwamna ba komai ba ne, bai isa ba. Amma gwamna ɗaya sun tare a Osun, za su ce gwamna guda ɗaya su sa ya lissafi. Mu da muke da gwamna 33 sun ce gwamna mu ba su isa ba. Gwamnonin suna jin ku ai, suna nan sun tanade ku a jihohin ku, sai sun kore ku sun kada.
Amma dai wani ya ce murnar safa ta gumin la'asar.
Allah ya kai mu, ai dama mai rai ya san zai mutu, wani abu ne Kan na mutu kakana bai mutu ba. Kabiru, kowa san akwai ƙarshe a rayuwarsa. Ai mun san muna da ƙarshe. Amma bari ƙarshen ya zo mana tukunna. Sai an ga ƙarshen, yanzu a ji ƙarshen da ƙarfin tsiya.
Ai ni tun da naji kana magana shekaran jiya da ƙarfi kana kun ci zaɓen ku, na ce kawai ku jira kuke ku karanta.
Kaga zaɓe zuwa aka dangwala, kowa aka ƙirga yi tafiyarsa. Ga ta nan kai ma ka lissafa. Ka gano akwatin guri kaza da akwatin guri maza ba kaza. Ashirin. Ai a fili za mu zaɓen Najeriya ba. Ba wanda za a ɓoyewa. Kowa ya dangwala yi tafiyarsa mu ƙirga. Wanda ya ci ya ci. Daman Tinubu ya yi takara ya ce kowa ya ci a bahi mulkinsa. Ba haka ya ce ba? Ga nan sun tare. Shi kaga wannan ɗan takarar ma har da jan kunne. Kar a haɗa yaƙi a kiyaye mu. Ba usun nan taka ce? Gwamnan da yake kai ma ga nan yana ya ɗaura hannu a kai yana son lallami ta ƙare masa. Ai daman ƙarya ba ta yaya.
Amma idan an ayyana kun nasara a wannan zaɓen, anya 'yan Najeriya za su yarda da amana ku?
To 'yan Najeriya kowa ne da yarda da mu, kowa ne da ya zaɓe mu? Kabiru, ai kai kullum kana magana ɗan Najeriya, ɗan Najeriya wanda bai zaɓe mu ba yana nan, wannan ya zaɓe mu yana nan. Ɗan Najeriya mutum ɗaya ne ɗan Najeriya, Kabiru. Najeriya nan fa ta kowa ce, wanda ya ga dama ya fito ya zaɓe, wanda ba zai bai tafiyarsa. Me abin faɗa a ciki? Ba wani abin zafi a ciki, Najeriya sai Tinubu. Shi Allah ya bai dama kuma sai ran da Allah ya karɓe za mu haƙura. Muna nan za mu gama mulkin mu shekara 8 kuma mu karɓa a arewa mu karɓi mulki da ikon Allah. Wannan an yi an gama da ikon Allah. An yi an gama.
Yanzu haka ma sakamakon da yake shigo mana daga Ilesa West, jam'iyyar Akwa ta samu 109, amma kuma APC ta samu 56. Na ce to ku daina murna.
Akwat ce ta samu 109, Akwat ta gwamna ko?
Eh, ta samu 109, kuka samu 56.
To za mu biya bashi a wani guri, in ma kirkira kai ka karata. Zaɓe dai mun ci, duk abin da za ku yi ku yi ku gama, ya mun ci wannan zaɓe da ikon Allah. Zaɓe namu ne.
Ai dan tsiran kaɗan ne zaka sakamako ya ƙara shigo mana na baba.
To bismillah.
APC ta samu ƙuri'u 45,456. Gwamna ya samu 44,136. Jam'iyyar ADC ta samu 1,300.
Allah sarki.
Kaga ɗan tsiran dubu da hayaniya ne na baba.
Kaga duk irin ƙuri'a kuɗin da gwamna ya bayar, duk irin kuɗin da gwamnan nan ya fito ya bayar. Kai mutanen Usun kun iya siyasa, 'yan siyasa ne, 'yan demokuraɗiyya ne. Duk kuɗin da ya bayar, kaga wannan gosulan da yi yana bada 10,000 10,000, ka gani ko? To duk ya gama, ya gama, gashi nan, gashi nan ta ƙare, gashi nan an yi an gama, gashi nan. To mun gode Allah. Jama'a haka za su yi a Najeriya gaba ɗaya, haka za su yi. Duk Najeriya sai an zaɓi Tinubu. Ai kaga in dai wannan dattawan na Najeriya suna da zawo da Lazizi Yari, su Malam Nuhu Ribadu, kana ji?
Na'am.
Wallahi su mai girma Sanata Barau, waɗannan mutanen da kake kallo ba wannan sai ka da Tinubu suna na Najeriya. Ƙarya mutum yake yi, ƙarya mutum yake yi. Sai dai su gama ƙaryarsu da zage-zagen su, aikin su ba her, su bai yara kuɗi a social.
Kana nufin idan kifi yana ruwa ya fi ƙarfin mutuwa kenan?
Ya fi ƙarfin mutuwa domin garin su ne. Ƙarya kake ka shigo ka
Na baba, ajali ba ruwansa da kogi.
Mun ƙarya ta ajali ne mu?
Ai kana cewa ba mai iya kada shi, ni kuma na san an ce talakawan ƙasa sun zuciya.
To kuma duk san ka mutu sai kwanan ka ya ƙare za ka mutu. Kowaye kai. Wannan al'amari ne wanda muka bar wa Allah. Ai dama mun gaya mutane. Kowa bashi zamanin sa. Najeriya sai Tinubu. Tinubu mutanen Najeriya suke yi. Wannan sharrin da ake mar da zagin da ake mar, Allah ba zai saka mar ba aka gaya ma. Ai sai ba an gama zaɓe ma mu lallafe mu ce mu lallaba mu ce ka yabe wa 'yan Najeriya zagin da suke
Bacin an ce duk ƙuri'a karo karo kuka 'yan arewa kuka ɗiba a tifa da titiri kuka kai su Osun.
To da karo karon za mu tare a Najeriya mu ci zaɓen mu. Ai dama ba mutum ɗaya ne zai zaɓe ba. Najeriya za mu tara kowa ya fito ya zaɓe. Muna roƙon ku 'yan Najeriya ku zaɓi Tinubu. Najeriya sai Tinubu. Duk wanda ya gaba taimar bai bar ƙasar. Garinmu ne. Wannan Najeriya muna roƙon Allah ya tsare mana ita, ya kawo mana tsaro. Ya tabbatar mana da tsaro. Suna zaga su ne wa Tinubu shari. Sai su bai yara kuɗi a social media 5,000 10,000 suna zagin Tinubu, ga sanan. Ba za mu yi Tinubu ba. Tinubu waye waye duk ga su nan muna kallon su. Allah ne zai yi Tinubu. Allah ka kuma yin Tinubu dan arzikin manzon Allah. Mu mun yarda da Allah, mun yarda da abin da Annabi ya zo da shi. Wannan shine Kabiru, muna gode mutanen.
Gare gade da jan gauta ba shi ke maganin zazzaɓi ba.
Baya maganin zazzaɓi, amma da shi ake sha, da darbeji ake tsiga ma a daka ya. Ina maganin yake da? Kai ka san nake, ka san nake maganin? Eh, kamar Allah da bayan sa shi ya san yadda zai raya mu. Shi ya raya mu kuma shi zai ɗauki abin
Ana wanda amarya an kai ta ɗaki, bayan sati 2 aka ce mijin ya koro ta babu hali.
Ai da mutuwa ma wasu suke yi. Mutum nawa ne aka yi auren sa ya mutu kan ya shiga ɗakin? Ba kwanan sa na ya kare ba, Kabiru? Amma da sai a bari sai kwanan mutum ya kare ya mutu. Najeriya sai Tinubu. Duk wannan masu ƙaryar zagin a social media wallahi sun ji kunya. Allah ba zai saka Tinubu ba, komai daɗewa sai sun ga abin da Allah zai wa Tinubu.
Tun da ka leƙa bila, duk abin da zai balle ya balle kawai, babu ruwanka.
Wannan wani abu ne kai ka san bilar. Ni ina nan a Kano, in na je Abuja ma ina nan a guri ɗaya, ba wani guri nake zuwa ba, amma dai Najeriya sai Tinubu.
Kana nufin a zuba ake zube ka ka zazzaga?
Eh, ina zuba, in ka je zuba ka duba na zaka ga ina zube. Menene abin zafi a ciki? Ina zuba, amma dai ina tabbatar maka 'yan Najeriya Tinubu za su zaba.
Ai kwa garin akwai adadin ruwa, wata ran za a jiƙa ka.
Eh, dama ina son ruwan, ba har roƙonsa muke ba mu, Allah ka ba mu ruwa. Eh, muna roƙon Allah ya ba mu ruwa, ya ba mu kuma sai mu ce ba ma so, Kabiru.